A jiya mutanen ƙasan Iran suka fito gaba ɗayansu suka nuna farin cikinsu da jajircewansu da goyon bayansu wa wannan gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Suka nuna cewa lalle suna goyon bayan wannan gwamnatin saboda ƙasan Amerika da Iran suna so su yi juyin juya hali wa wannan gwamnatin, su kawo wani gwamnati a ƙasan Iran. Su kuma 'yan ƙasa suka nuna alfaharinsu da farin cikinsu da goyon bayansu da kuma nuna goyon bayan nasarar da aka yi na yaƙi da aka yi tsakanin ƙasan Yahudawa, wato ƙasan Israel, da ƙasan Iran. Sun nuna farin cikinsu, sun yi yawo da tutan ƙasa suna goyon bayan wannan gwamnatin cewa lalle sun yi alfahari wa abin da ya faru tsakanin ƙasan Iran da Israel. Sun ci nasarar yaƙi. Ƙasa Amerika da Israel sun taru a ƙasan Iran, amma ba su iya cin nasarar yaƙi tsakaninsu ba. So meye manufan wannan yaƙin tsakanin ƙasan Iran da Israel? Manufan wannan yaƙin shine ƙasan Iran ta karɓi ‘yancinta na farko kenan. Ta karɓi ‘yancinta na farko. Ƙasan Israel ta ɗauka cewa su ne wanda suka fi ƙarfin soja da makamai na zamani a duniya, ba wanda ya kai su. Kuma su sun ɗauka cewa za su yaƙi wani kowane ƙasa, kowane ƙasan da suke so. Na sha gaya muku, duk wani shugaba a ƙasan America, duk wani shugaba a ƙasan America idan bai je ya nuna goyon bayansa da kuma wa ƙasan Israel ba, to ba zai ci zaɓe ba. Shugaba ɗaya ne wanda bai taɓa nuna cewa yana tare da ƙasan Israel ba, shine John Kennedy. John Kennedy ya yi mulki around 1940, ya yi mulki 40, ya yi mulki a ƙasar America 45 40, ya yi shekara 8 yana mulki. Shi ne kaɗai bai nuna goyon bayansa wa ƙasan Israel ba, amma duk shugabannin da aka yi sai ƙasan Israel sun goyi bayan shi kafin ya ci zaɓe. Shi ya sa ma duk abin da yake faruwa a duniya, duk wani makamai da kuma tax, kuɗin haraji da America take samu, tana kai ƙasan Israel ne. Duk wani makamin da ta ƙera sai ta kai ƙasan Israel. In fact, Mossad Intelligence, cibiyan gano sirri, duk wani sirri na duniya gaba ɗaya yana ƙasan Israel ne. Ƙwararru Mossad kenan, shine wanda ƙasan Iran ta je ta babbaka headquarter nasu. So wannan Mossad da nake gaya muku, suna ko ƙasar America suna amfani da bayanan sirri na Mossad ne suke sanin abubuwan da yake faruwa a duniya. Kamar yadda na gaya muku, ba za ka zama shugaban ƙasan America ba ba tare da ƙasan Israel sun goyi bayan ka ba, saboda Yahudawa ne suke kewaye da America gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya muku, baban wannan W Bush, wato George Bush, ya kawo wani policy, wato policy a turanci ana nufin kaman ban san yadda zan fassara shi ba. To ya kawo wani policy, ya rubuta ya ajiye cewa duk wani shugaban ƙasan America ya zo sai ya amfani da wannan policy ɗin. Policy ɗin shine akwai wasu ƙasashe guda uku wanda suke Gabas ta Tsakiya, wato Middle Belt, sun kira su Axis of Evil, tsibirin tsiya, evil za a kira shi tsiya. Sun ce wayannan ƙasashen guda ukun nan sai sun haɓakar da gwamnatinsu, sun zama na cewa su suke control, su suke hukunci a wannan ƙasashen. Wannan ƙasashen shine Syria, Iraq da Iran. Idan kun iya tunawa a 19, was it 1999, lokacin da 1992 ko 1999, lokacin da Saddam Hussein yake karagan mulki, lokacin da ƙasan America suka bashi makamai wanda ya kai kuɗin, wanda suka bashi makamai jimlan shi ya kai 42 billion US dollars. Suka wannan makamai suka bashi, sun bashi makamai ne ba don komai ba, suna so su yi amfani da shi, kuma sun yi amfani da shi a wancan lokacin. Walau ya sani walau bai sani ba, amma dai sun yi amfani da shi ya yaƙi ƙasan Iran a wancan lokaci. A wancan lokacin ƙasan Iran bata da wannan ƙarfin. Ya yaƙi ƙasan Iran a lokacin su Ayatollah nan su ne kwamandodin yaƙi, suka kashe mutanen Iran da yawa. Bayan sun kashe mutanen Iran, suka zo suka mishi dabara. CIA sun riga sun san waye Saddam Hussein. Saddam Hussein yana da zuciya irin na Gaddafi, yana da zuciyan cewa baya tsoron komai, kuma baya tsoron in ya sa abu a gaba sai ya yi. To a lokacin suka zuga shi, suka ce me yasa ba zai je ya ƙwace tsibirin Kuwait ba? Lokacin Kuwait tana ƙasan Iran ne. Lokacin Kuwait akwai wani wuri tsibiri a ƙasan Kuwait wanda suke da mai, ba wanda ya kai su mai a wancan lokaci. To ya je ya ƙwace ƙasan Kuwait. Bayan ya ƙwace ƙasan Kuwait, yana mulkan ƙasan Kuwait da Iraq, sai Ƙasan Amerika suka zuga Larabawa, sun zuga Larabawa suka ce ya kamata su yaƙe shi. Larabawa suka zo suka haɗa kai da Amerika aka yaƙi Saddam Hussein, aka yaƙi Saddam Hussein, aka yi nasara a kan shi. Kuma abun mamaki, saboda ya yaƙi ƙasan Iran, Iran ta ba da sararin samaniyanta aka yaƙe shi, aka kashe shi. Ranar sallah aka kashe shi da shi da yaransa, aka kashe su gaba ɗaya. So kun ga yadda abin da wayannan Turawan da su Yahudawa suke yi, su Yahudawa da Turawa idan sun sa abu ko shekara 100 ne, to sai sun yi shi. Ko shekara 100 ne sai sun yi shi. In su suka sa maka cewa su za su yi abu kaza, to suna niyan wannan abun sai sun yi achieving ɗin shi. Za su ringa bi a hankali, a hankali, a hankali sai sun yi nasara. Haka suke yi, haka wannan Turawan suke yi. So a yanzu dai an ci nasara akan Iran, a Israel. Iran ta ci nasara akan Israel. Israel yanzu ta ce dai ba za ta yadda ba kuma ba za ta bari ba ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya. Ƙasan Iran kuma suka ce za su mallake shi, kuma za su ma resuming ɗin aiki. Daga yau za su resuming ɗin aiki, za su ci gaba da aikinsu ba tsoro sai sun yi wannan. Suka ce ba wani barazanar da za a musu, a ƙara musu a ba su tsoro. Duk wani makamin da suke tunani suna da shi, su ma suna da shi, kuma su ba mutane masu tsoro ba ne. A je a ba wa mutane masu tsoro tsoro, amma su ba su da tsoro, su haka suke. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan Amerika sun gane cewa ƙasan Iran ba kanwar lasa ba ne. Tun lokacin da suka kai musu hari, su ma suka kai musu hari a sansanin sojojinsu guda huɗu, wato na ƙasan Qatar, Bahrain, Iraq da kuma na manta ɗayan ƙasan, wanda suka kai guda uku suka kai musu hari. So yanzu wannan yaƙi ya zama ci baya wa ƙasan Amerika. Dalili a nan shine ƙasar Amerika tana da ƙarfin soja da sansaninta a Middle Belt, wato Gabas ta Tsakiya. To yanzu kuma duk sun kwashe sojojinsu saboda tsoron kai hari wa Iran take so ta kai musu, wanda ta kai musu. To kuma suna tsoron cewa ko da a ce yanzu suna gun, abun tsoro ne saboda ƙasan Iran. So sun ɗibe sojojinsu, sun ɗibe makamansu, sun gudu, sun koma Amerika. So yanzu tsaro a wannan Middle Belt babu ita. Amerika bata da wannan, bata da control na Middle Belt. Control na Middle Belt yanzu zai koma hannun ƙasan Iran, saboda ƙasan Iran ta yi nasara a ƙasan Israel. Daman Israel ake tsoro, su suke cin galaban, su suke wulaƙanta duk wanda za su kai, su kai hari Syria, su kai hari Lebanon, su kai hari duk ƙasan da suke so. Su kuma ƙasan Jordan dama matsorata ne, suna tsoron ƙasan Israel saboda suna border da su. To komai abin da suka ce suna goyon bayan su, suna tare da ƙasar Israel saboda tsoro. To Iran yanzu ta karɓi ‘yancinta, ba ta tsoro, ta karɓi ‘yancinta. So yanzu wannan ƙarfi, ƙasar da take da ƙarfi a Gabas ta Tsakiya ƙasan Iran ne. So Iran yanzu tana amfani da, tana ba makamai wa Hezbollah da kuma Hamas. Hamas wani group ne wanda suke ƙarƙashin ƙasan Iran. Hezbollah wani group ne wanda suke ƙarƙashin ƙasan Iran. Iran take ba su missile, Iran take ba su makamai, Iran take koya musu yadda za su yi dabarun yaƙi. So kamar yadda na gaya muku, wannan yaƙi nasara ne, wannan yaƙin nasara ne wa ƙasan Iran. Iran sun ci nasarar wannan yaƙi. So Iran yanzu za su zama suna da ƙarfin gwiwan ƙera makamin nukiliya, sannan kuma za su iya fuskantar kowane barazana da ko'ina ba tare da tsoro ba, saboda wannan nasarar zai ƙara musu kwarjini, kwarjini, confidence na yaƙan kowane irin abun da suke so su yaƙa. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Insha Allah zan ta kawo muku duk wani labari da ya shafi Gabas ta Tsakiya ko kuma duk wani labari da ya shafi duniya insha Allah. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina.